من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu, ya tara mu, ya rayar da mu zuwa wannan yinin mai albarka, yinin Talata, yammaci dare kai na Laraba, inda muke haɗuwa domin yin karatu. Yau muna 8 ko? 8 ga watan Muharram, watan Allah, shekara 1448, shekara 1448, wanda ya daidai da yau 23 ga watan 6, shekara 2026 miladiya, haihuwar Isa ɗan Nana Maryam, idan tarihi ya inganta. Muna haɗuwa domin yin karatu a cikin littafin Majami'ul Mutun, kuma muna cikin littafin Kitabut Tauhid. Za mu tashi sabon babi, babi na uku a cikin wannan littafi ko? Mun gama babin at-tauhid, babu fadl tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, babin fadl tauhidi da abin da tauhidi ke kankarewa na zunubai. To yau za mu tashi babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Babin da zai bayani man haqqaqa tauhida, wanda ya tsare tauhidi, ya kiyaye tauhidi, dakhala aljannata, zai shiga aljanna, bighairi hisab, ba tare da hisabi ba. Allah ka sa mu ciki. Duk wanda ya kiyaye tauhidinsa, ya tsare tauhidinsa tsarewa mai kyau, zai shiga aljanna ba hisabi. A ranar tashi alkiyama akwai waɗanda za su zo su shiga aljanna direct, ba tambaya, ba lissafi, kawai shiga za su yi. Akwai waɗanda in sun zo sai an yi tambayoyi, an tambaye su, an tambaye su komai da komai, an yi gama tambaya sannan su shiga. Akwai waɗanda in sun zo sai sun yi zaman tozon araf, yan araf, sai sun ɗan tsaya wurin su ma daga ƙarshe za a ci musu udkhulul jannata, ku shiga aljanna. Akwai waɗanda suka zo direct wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Akwai wanda suka zo sai an yi musu tambayoyi, an tsaida su, sannan kuma a shiga da su wutar jahannama. Akwai waɗanda za su shiga wutar jahannama su fito saboda tauhidi, sai ɗan prison na wutar jahannama shekaru 1000, 2000 ana ƙona su, ana azabtar da su, sannan daga ba a fito da su sakamakon tauhidi. Akwai waɗanda kuma dawama za su yi a cikin wutar jahannama. Akwai 'yan can can ƙasan wutar jahannama, sun fi Fir'auna da Ƙaruna da har da shaiɗan ma. Su suna ƙasa, shaiɗan na sama cikin wutar jahannama. Aljanna kuma hawa hawa, akwai 'yan Firdausul A'la, Allah ka samu ciki. In za a tambayi aljanna, ba a roƙon aljanna kawai, a'la ake roƙo. Manzo Allah ya ce idan za ku roƙi aljanna, ku roƙi aljanna domin ita mafi ƙololuwa. Yawwa, saboda haka to shi wanda ya tsara tauhidi, ya kiyaye tauhidi, zai shiga aljanna ranar gobe kiyama ba tare da lissafi ba. Allah ka sa mu ciki. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Wa qala walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Mala ya ce wa qaulillahi ta'ala, kana Annabi Ibrahim, inda Allah ya ce inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan qanitan lillah, ya kasance shi kaɗai ne umma. Umma a nan shugaba. Umma a cikin Alkur'ani yana zuwa wurare.
Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Al'umma ana shine jagora, a samu wasu ƙungiya shine umma, wasu ƙungiya, wasu al'umma waɗanda za su tafi suna da'awa. Kuma sannan sai ce wa dakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Wa dakara, ya je ya dawo yayi tunani, shine dakara. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir, ma'ana wa zai yi kai kawo, kun gane, ya je ya dawo yana maimaita ayar alqur'ani, an sauka masa zai haddace shi inda yana yi. To nan ya ce wa dakara ba'da ummatin, yadda ya tsaya yana tunani yana kai kawo, ba'da ummatin, bayan wani lokaci. Shine wannan mutum da suke zama prison tare da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya mai fassarar mafarki, lokacin shi kuma sarki yana nema a fassara mafarkinsa, ya musu fassara mafarki. Da ya dawo ya tsaya, bayan ya dawo shi wannan mutumin daga prison, kafin a fassara mu shi mai gida, shi sarki mafarkinsa, sai kai ya dawo yana tunanin ina ne ma ya tuna da wani ya taɓa yin fassarar mafarki. Shine wadda kara, ya je ya dawo ba da ummatin, ba da wani lokaci, sa'atin sa'atin, sai can sai ce kai, ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan ba ku labarin fassarar mafarkin nan, fa arsilun, bi ma'ana fa arsiluni, ku aike ni. Kawai sai aka ce to je, sai ya je samu Annabi Yusuf. Kaga nan an ce umma. To kowane da nashi, kun gane, Annabi Ibrahim jagora ne, shi kaɗai gayya, shi kaɗai gayya ya tunkari mutane da tauhidi. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan. Alaikum salam. Shi mutum ne, shugaba ne, jagora ne, qanitan lillahi, mai kankan da kai ga Allah. Ya ce alqunut yana ɗaukar fassarori, akwai inda qanita yake ɗaukar tsayuwa, akwai inda yake ɗaukar kankan da kai, duk ya zo a cikin Alkur'ani. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima, ko wa qa'imatan yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina innama yatadhakkaru ulul albab. Kaga nan wannan da aka ce amman huwa qanitun, me ake nufi? Tsayuwan dare. Yawwa, ya Maryamu qunuti li rabbiki, kankan da kai. Kuma an ce manzo Allah qanata shahran, wannan alqunut kenan ko? Saboda haka dole sai mutum ya san, ina dan taɓo muku da ni ba ka san ba malami ne, ɗalibi ne irin ku, saboda ku rinka samun nishaɗi na Alkur'ani, ka gane Alkur'ani yadda yake. To ba komai ba ne ake zuwa a yi ta abubuwan da aka dama. Qanitan lillah, mai kankan da kai ga Allah ne, hanifan, kuma sannan mai karkata daga kowane addini sai musulunci. Hanif shine hunafa lillahi ghayra mushrikin bi, wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Ko Allah ya ce hunafa lillahi, kuna masu karkata zuwa ga Allah, ghayra mushrikin bihi, ba tare kuna shirka da shi ba. Ashe shirka da Allah karkata ne. Wa man yushrik billah, duk wanda ya tarayya da Allah, ya shirka da Allah, fa ka'annama kharra min as-sama, kamar wanda ya fado daga sama ne. Fatakhtafuhu at-tayru, sai tsuntsaye suka hau kansa suka yi mai dokin doki ɗaya ɗaya, wannan ya fisga ya nan, wannan ya fisga ya nan. Fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko iska ya koro shi daga sama ya faɗo ƙasa. Da Allah kai imagine, ya za ka ji, ya za ka kalli, ya za ka ga wanda ƙarshensa ya faɗo daga can saman sama, inda can saman tauraro ya faɗo ya dawo ƙasa, ya zai yi? Ka san ku ba ƙaramin halaka zai ko ba ƙaramin asara ba ne. To shine wanda ya shirka da Allah. To shine wannan hunafa, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Shine hunafa, kana ummatan qanitan lillahi hanifan, yana mai karkata daga kowane addini sai musulunci.
Wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Haka Allah ya fara cikin suratul Al-Imran: ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Domin kowace ƙungiya, kowace al'umma tana alfahari da Annabi Ibrahim. Yahudawa sun ce nasu ne, Kirista ma sun ce nasu ne, Maguzawa ma sun ce nasu ne, mu musulmi namu ne, mu ba mun ce ba ne, dama namu ne. Sai aya ta fayyace ta ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne. Kaga Yahuda an cire su. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, shi ba Kirista ba ne. Walakin kana hanifan, mai karkata daga kowane addini sai musulunci, musliman, musulmi ne, mai miƙa wuya ne. Wa ma kana minal mushrikin, shi ba mushriki ba ne, ba ma guje ba ne. Kamar ka tambaya Allah to ya sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim, wa'inda suka fi cancanta Ibrahim, lalladina taba'uhu, su ne wa'inda suka bi shi a zamanin shi kenan. Wa hadha annabi, da kuma wannan annabi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walladina amanu, da wa'inda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda wa'inda suka yi imani da Annabi Muhammad sun zama sun imani da Annabi Ibrahim. Shi nan ne mu Allah ya taimake mu al'umma Annabi Muhammad sun kowane annabi mun yarda da shi. Ko da za a zo an tashi a ce ina wanda suka yarda da Annabi Musa, muna kan gaba. Ina wanda suka yarda da Annabi Isa, muna kan gaba. Amma Yahudawa ba za su bi Annabi Isa ba, Kirista ba za su bi Annabi Musa ba, sannan kuma dukkaninsu ba za su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an ce ina wanda suka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba Yahudi bai sai ce gane ba, ballantana Kirista. Amma mu annabi su ma namu ne, mun yarda da shi, bal ma imanin mu zai cika ba sai mun yi imani da su dukansu. Ya yi wannan Allah, innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma zadu kufran, ba shi ba da yake cewa yakfuruna bi ayati llahi wa yuriduna an yufarriqu, afwan, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yaquluna ulaika humul kafiruna haqqan. Wayanda suka ce sun yarda da sashi na annabawa sai kafirai ne na gaske. Kaga mun kuma ce amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi. Duk mun imani su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba ɗaya. Allah ya kara mana imani. Aya ta gaba, wa qala Allah, Allah ya ce walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Mu'mini su ne da ubangijinsu ba sa shirka. Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Allah ya ce ulaika walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Bayan Allah su mumune su ne waɗanda saboda tsoron ubangijin su su kaffa kaffa suke, suna cikin firgici, mushfiquna. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, su ne waɗanda akan da ayoyin Ubangiji suka yi imani. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, su ne waɗanda ba sa tarayya da ubangijinsu. Walladhina yutuna ma ataw, su ne waɗanda suke ba da abin da aka san su bayar. Sun yi abin da Allah ce su yi, sallah da zakka da azumi suna yi akan lokaci, akan yadda aka ce. Amma wa qulubuhum wajla, zukatansu na kaduwa, suna tsoro. Duk da sun yi sallah suna tsoro. Annahum ila rabbihim raji'un, sun san za su koma wajen Ubangiji, sai an tambaye su akan sallan nan, sai an tambaye su akan azumin da suka yi, sai an tambaye su akan zakka. Annahum ila rabbihim raji'un. Allah ce ulaika yusari'una fil khairat, irin wa'annan su ne masu rige rige cikin aikin alkhairi, wa hum laha sabiqun, da aikin alkhairi suke musabaka ba da tara duniya ba. Allah ka kara mana imani. To hadisi na gaba cikin babi, an Husayn ibn Abdurrahman qala kuntu inda Sa'id ibn Jubair fa qala, na kasance wajen Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair wanda Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya kashe shi. Shine Hajjaj, Sa'id ibn Jubair aka yi ta neman shi ba gan shi ba. Da ya zo wajen Hajjaj ya ce waye kai? Ce ni suna na Sa'id bin Jubair. Ya ce a'a, kai shaqiyi ne. Ya ce to wanda dai a shaqiyi to shi ya suka yi dare sa'in sa da shi. Ya ce da shi ka ɓace kwana biyu ka gudu. Ya ce na gudu, fa farrattu minkum lamma khiftukum fa wahab li rabbi hukman waj'alni minal mursalin. Ce na gudu ne, na yi irin Annabi Musa da ni ji tsoron ku sai na gudu.
Ya nake magana kana dariya? Ya ce to, ya ce me kake son na yi? Ƙarshe dai suka yi ta bayayya da shi. Ƙarshe dai ya ce aje a kashe shi. Ya ce ku je ku kashe shi. Sai dariya. Ya zo ya ce ku je gabas da shi. Sai ce min ha khalaqnakum wa annaka, sai ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Yace ku kifar da shi ƙasa. Yace min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Duk abin da Hajjaj bin Yusuf ya gaya masa Sa'id bin Jubair sai da dame da amsa, kuma amsa ta Alqur'ani. Malam, in ka da Alqur'ani, malam, ka sha kwana, ba mai arzikin da kai ka. Duk abin da ya faɗa sai ya kawo ayar Alqur'ani. Ƙarshe dai da ya kashe Jubair, wanda Sa'id bin Jubair bai sake kashe kowa ba, daga nan ya mutu. Hajjaj bin Yusuf Saqafi duk abin da Bello Turji yake ba zai kamo shi ba, shi malamai yake kashewa. Amma ƙarshe ya aka yi da shi? Kawai Allah turo min wani abu kamar maruru maruru, kawai sai kafa ta kumbura sai mutu. Shi Allah ba ruwan shi. Duk wani abu da ke su Bello Turji na yi, Allah ta shiga musu sauro zai shiga cikin hancin sai kashe shi kawai. Sauro ko dan cin naka sauro, Allah ya sai shige ko ya shiga cikin kunnuwan sai ta damunsa da ihu cikin kunnuwa. Kuda ya girma malama, kuda ya girma. Sauro ai shi sauro kankanta ne da shi fiye da kujaye. Ai kuji na da girma ai. Sai ya shiga cikin kunnuwan kawai ta mai kuka ya ƙi mutuwa ciki. Ai shi yasa ko babu abin da ya rage ma mutanen Najeriya su yi akan wannan ba a bala'i ban da addu'a. Ai ta kan kuka wajen Allah, a yi da yara in za su je makaranta, Allah ya tsare, Allah ya kare mu daga shirin wannan bala'i. Ai ta yi ka gani wallahi malam, sai ku da an ce Bello Turji ya fashe, ya fashe, sai muga tsayar. In Allah ya ga dama da shi, ba ni zan ba Allah shawara ga za a yi da su ba. Allah wallahi ba da gaske Allah zai kawo mana, Allah kawo mana sauƙi. To ya ce na kasance a wajen Sa'id bin Jubair, fa qala, sai Sa'id bin Jubair ya ce ayyukum ra'al kawkab alladhi inqadda bariha, cikin kunnan wane ne ya ga tauraruwa wacce ta faɗo jiya da daddare? Jiya da daddare tauraruwa ta faɗo, wa ya ganta? Fa qultu, sai ni ce, in ji waye? Hussein ibn Abdurrahman ko? Yace sai ni ce ana, ni na ganta. Thumma qultu, sai nan take sai ya ce, bayan ya ce ne da gani, nan take kuma sai ya ce amma inni lam akun fi salatin, ba ina yin sallah ba ne da daddare. Kar ka ɗauka sallah nake ba, sallar lafiya nake ba. Walakin ni lagittu, sai dai ni wannan kunama ce ta harbe ni, an harbe ni ne, mana kunama ta harbe shi ne da daddaren da ya tashi sai ya ga wannan tauraruwa. Qala, sai ce fama sana'ata, to me kai aikata da raɗaɗin nan na kunama ta harbe ka ya same ka, me kai yi? Qala, sai ce irtaqaitu, na yi ruqya ne, na yi tofi, na yi ruqya, na yi maka addu'a. Qala, ya ce fama hamalaka ala dhalik, me ya kai ka yin ruqya dan saboda kunama ta cije ka, ina dalili, kawo hadisi. Kuna ji ku? Shine sunna da ke zana cewa hadisi, waye ce kai kaza, ina hadisi, kana aya, waye fassara maka aya, hadisin waye inganta shi? Yawwa, kaga ji haushi da an ce maka waye fassara aya, kai baka iya fassara aya. Yawwa, ba ubanka kun ba sahabi ba ne, ubanka ba sahabi ba ne, sai ka dole a ce maka waye fassara maka, ana nufin sahabbai, sai ka kawo waye inganta hadisin, hadisin ya tabbata. Shi yasa sai ce ma fa ma hamalaka ala zalika, me ya dora ka, me ya kai ka yin ruqya dan saboda kunama ta harbe ka? Qultu, sai ni ce, ku ji da kyau, hadithun haddathanahu Sha'bi, wani hadisi ne wanda Imamu Sha'bi ya ba mu labarin sa. Qala, ya ce wa ma haddathakum, menene Imamu Sha'bi ya ba ku labari? Qultu, sai nace haddathana an Buraida ibn Husayb, ya ba mu labari daga Buraida dan Husayb, annahu qala, shi Buraida dan Husayb ya ce, annahu qala, ya ce la ruqyata illa min aynin aw huma. Manzon Allah ya ce ba a yin ruqya Sai in zazzaɓi, rashin lafiyan zazzaɓi, ko kuma huma, ko kai ainu, kai sai da ainu daga ido, kambun baka in ya kama mutum, au huma, ko kuma zazzaɓi, sai ai mutum tofi a mai ruqya. Qala, sai ce qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ya kyauta wanda ya tsaya inda ya ji. Kun gane? Ma'ana ya yi daidai wanda ya tsaya inda ya ji, bai ƙara komi ba. To haka ake son ka kasance. In ka ji labari ba ƙarin gishiri ballanta na magi. Yau ka tsaya wa ƙif inda wa ƙafal ƙau, ka tsaya inda mutane suka tsaya, ba ƙari ba rage. Ya ce walakin haddathana ibn Abbas, walakin haddathana ibn Abbas عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، سيتي سيدي عبد الله بن عباس ya ba mu labari daga annabi tsira da amincin Allah su tare shi, annabi ya ce uridtu alayya umamun, uridat na uridat alayya umamun, an bijiro min da al'umma, ma'ana an nuna manzon Allah a mafarki ko an nuna manzon Allah al'ummar da ta gabata gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Fara'aitu nabiyya, sai na ga wani annabi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ga wani annabi wa ma'ahu rahtun, tare da wannan annabi akwai mutane ba su kai 10 ba. Ya ce rahat, mutane ba su kai 10 ba. Shi annabin duk da'awar da ya yi, wa'anda suka musulunta suka amince da shi ba su kai 10 ba. Shi yasa Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'ati rahtun, kun gane, yufsiduna fil ardi wa la 10, 8, 9, ba su kai dai 10 ba. Wan haka ne, wan nabiyyu, wani annabi kuma mutum ɗaya ne, wani ma mutum biyu, wani mutum biyu, wani mutum ɗaya. Annabi ya zo ya yi da'awa, ya tsaya ya karantar, babu annabin da bai da hikima da ilimi, amma mutum biyu suka yi da shi ko mutum ɗaya. Kai mai da'awa, don ka samu ana sauraron ka, ka yadda ka rutsu da mutane, mutane su zuga ka, kar ka yadda, domin ba yawan ba ne, karɓuwan aikin ne. Kar ka rutsu da yawan mutane, kar ka yadda dan yawan suka faɗa musu ƙarya, kar ka ruɗu dan saboda yawan suka ki faɗa musu gaskiya, domin kai ba annabi ba ne, kuma ga annabi nan ba mai sauraron shi, mutane mutum biyu, wani mutum ɗaya. Da Allah kashe wannan fanka. Wannabi walaysa ma'ahu ahadun, wani annabin ka tashi ka je kai baka san wace ce ba kai kunna wannan. Wannabi, ka dawo daga nan. Wani annabi walaysa ma'ahu ahadun, babu kowa tare da shi, shi kadai. Kuna tare da ni? Hankalin ku ya dawo nan. Annabin ba kowa tare da shi, shi kadai ne, duk da a wanda bai samu kowa ba. La hawla wala quwwata illa billah. Yace idh rufi'a li sawadun azimun, sai aka daga wa manzo Allah aka nuno masa wani tunturun dobaki gulik babba. Fa zanantu annahum ummati. Annabi sallallahu alaihi saboda tsabar kwaɗayin al'ummarsa ta samu rahama, da ya ga wannan taron sai ya tsammanin ko al'ummarsa ce. Allah akbar. Kawai sai ya tsammanin al'ummarsa ce. Faƙila li, sai aka ce hadha Musa wa qaumu, wannan Annabi Musa ne da al'ummarsa, ba al'umma ka bace, Musa ne alayhi salatu wassalam da al'ummarsa. Fa nazartu, sai manzo Allah ya kalli sama, fa idza sawadun azimun, sai ga wani tuncirundun mutane, gungun mutane, taron mutane mai girma, baki kirin. Faƙila li, sai aka ce da ni hadihi ummatuk, wannan ko ita ce al'ummarka. Wa ma'ahum, tare da su kuma banda wannan da ka gani cikin su, tare da su 70,000 yadkhuluna aljanna, akwai mutum 70,000, mutum 70,000 da za su shiga aljanna a cikin wannan al'umman da ka gani naka, bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ba, wala azabin, ballantana azaba. Allahu akbar. Mutum dubu na 70. Yawwa, ko kana ciki ko ina ciki, Allah ka sa muna ciki. Mai ruwa ya ce sun mana hada, sai mun za sai shige ciki, ya shige cikin gida, ya tashi ya miƙe, fa dakhala manzila, ya shiga gidan shi sallallahu alaihi wasallam. Fa khada an-nas fi ulaik, sai mutane suka ninka tattaunawa. Khada wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin wa ma 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in walakin dhikra la'allahum yattaqun. Ko na san ba yau baka san me ake nufi da wannan ayaki nan. Yawwa, Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan ka ga waɗanda suna kukutsawa suna tattaunawan banza a cikin ayoyin Allah, yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, ka kawar da kai daga gare su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun koma wajen wani tattauna na daban ba wannan ba. Kaga mutane na izgiri da Alkur'ani, suna izgiri da malamai, suna izgiri da sunna, tashi ka ba su wuri, ka tashi wurin, ba naka ba ne. Ni wallahi malamin can matsala na da shi, shi kullun ya cika zaka ce to yanzu ma ya can ba ta kai mu ga malamai, sai an jima, ka tashi ka wuce. Hatta ya khudu fi hadith, ya an da ana magana ƙwallo da ka zauna, ya fi maka sauƙi a tattauna akan ƙwallo daga tsaya ka tattauna akan malamai ko ka tattauna akan addini, ana zagin malamai, ana cin duniya addini, ka zauna a wurin. Hatta ya khudu fi wa in ma yunsiyannaka shaitan, in shaitan ya mantar da kai, to fala taq'ud, kada ka zauna ba'da dhikra, bayan ka tuna. Ana tattaunawa ka so ka tashi, sai shaitan ya mantar da kai, daga baya kuma ka tuna, tashi. Ma alqawmi zalimi wa ma ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in, da suka ƙarshe aya. To shi sai sahabbai fa khada an-nasu fi ulaik, sai mutanen, annasu huna as-sahaba, shi yasa zo da mi alifin da lamu. Fa khada an-nasu fi ulaik, sai mutanen suka rinka tattaunawa a cikin wa'annan mutum 70,000 ɗin nan. Fa qala ba'duhum, sai wani sashi na sahabbai suka ce fala'allahum alladhina sahibu rasulullah sallallahu qilan wa'anda suka yi abuta da manzan Allah ne, sahabban nan ne na annabi, qilan su ne. Kuna tare da ni? Aka fara tattauna, to kilan kaga sai zama tubula da rabo kenan ko? Kaga sun ce kilan sahabbai ne, to kuma sahabbai ne ko? Saboda haka sai su ce to kilan muna da rabo mu ne. Allahu akbar. Wa qala ba'dhum, wasu sashi suka ce a'a, fala'allahum alladhina wulidu fil islam, kilan wa'anda aka haife su ne a cikin musulunci, uwa da uba da kaka talantale musulmai ne. Sannan falam yushriku billahi shay'a, ba su yi tarayya da Allah da komai ba, su an haife su cikin musulunci, sannan kuma ba su yi tarayya da Allah da komai ba har suka bar duniya, ba sa shirka. Ƙili su ne. Wa zakaru ashiya'a, suka ta ambaton wasu, ƙilan kaza ne, ƙilan kaza ne. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suna cikin tattaunawa sai ga manzo sun ya fito cikin su, ya fito daga cikin gida. Da ya fito to dole su bashi labari. Fa akhbiruhu, sai suka bashi labari, suka la yastarqun, su ne waɗanda ba sa neman a yi musu ruqya. La yastarqun, ba sa neman a yi musu, ba wai ba sa yi ba, su za su yi kansu addu'a, amma su za su ce zo kai min addu'a ba. Shine kuma ladina la yastarqun wala yaqtawun, ba sa lalas. Ka san lalas baban mi? Sakiya. Ka san sakiya? Idan mutum na da maruru, da yadda ake, in mutum na da maruru ya kumbura, ka san maruru? To sai in ya ja ruwa sai a je makera, wajen mai kira, sai a sa ƙarfe cikin wuta ya ja jawur, sai a rufe mutum ido, sai a zo a tas, sai ya fashe, sai a matse shi. Shine lalas. Shine za a yi ma wanda bai ba da zakka ranar tashi alkiyama, kuɗin nan nashi za a narkar da su. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جبابهم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ayan za a rinƙa musu, ana musu lalas sakiya da wannan kuɗin. Maruru ko ya fito Ya gaji ya mutu, ya gaji ya fashe, amma ba za su je su ce a kai asibiti a matse ko su sha wani magani don ya fashe. A'a, ya gama ciwo ya gaji ya bari. An ce akwai wanda daga cikin sahabban manzo sun ya haɗu da jaraba maruru sosai, saboda tsabar haƙurin shi mala'iku suke mai sallama akan hanya, ko su mai kai suna raka shi, yana jin tafiyan mala'iku a bayan shi, suna raka shi, mala'iku suna raka shi a baya, yana jin tafiyan su har yake ga manzo Allah. Manzo yana zuwa yayi lalas, yayi sakiya, sai zai na ganin su. Manzo Allah ya ce da ka bari da haka zaka rinka jin takun tafiyan su, mala'iku ne Allah ke turo maka. Saboda haka in kana da imanin ka ya cika, ban ce fa dole ba, ba wajibi ne, amma in ka ga dama, in kai rashin lafiya kar ka sha magani. Duk ya ta yi, ya ta yi, ka kishin magani kuma zai wuce ba, amma hawan sa ka ba, ba umarni ba ne, ban ce maka an ce kai haka ba, na ce wajibi ba ne, amma imani ne, kowa da nashi ko. Allah ya samu dace. Wala yatatayyaruna, kun ba sa canfi. Kusan canfi? Yawwa, sai kana cikin ganiyar arzikinka, kana da mata ɗaya, kuna ta cin arziki, sai wata ta zo ta biyu, sai arzikin ya ƙaru. In kwangila ce, sai samun ƙofofi ake ta yi, abubuwa ta sai ce kai ya aure farar kafa. Canfi ne, haramun ne. Ko kuma yana aurenta sai komai ya tsaya, sai a ce aure farar kafa, canfi ne, haramun ne. Ko kawai kana haɗuwa da wani suka ce tun da kaga na fito da sassafe na ga gurgu ko kuturu, ba sa'a, bari in koma, canfi ne. Kuma mutane haka ba za mu zo cikin littafin nan duk sai an fayyace wannan abubuwa. Ko ya ji kukan mujiya ko mujiya ko kurciya ko hafziya ko sai ce ba sa'a. In ya ga tsuntsaye ƙana ce akwai sa'a, masha Allah. Na'am. Eh, ko a ce wai in namiji ya fara sayan sana'a wai ba sa'a, in ba mace bace. In namiji ne fara saya da sassafe ba, sai a ce ba sa'a. Ko kuma wani ce shi ba zai ba da bashi da sassafe ba, haka rashin sa'a ne ba da bashi da sassafe. Na'am, na'am.
Gidan shi na sama yana rawa, sai a ce in na dama.
Ko kuma yan ce wannan gidan shi na rawa, sai a ce wai arziki ne. Ko in hannunka da kaikayi, wallahi ba wani abu za ka samu, ya hukuri. To kuma wa'annan kuna ji, wa'annan camfe-camfen suke kan mutum zuwa ga shirka, suke kan mutum. Wa ala rabbihim yatawakkalun, su ga ubangijin suke dogaro. Ba su dogara da cewa canfi ne, bari a yi kaza, ba a shara da daddare, ba a zama bakin ƙofa, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, za ka tsiyace. In mutum ya fara ɗinka kayan shi, in an ga mutum ya fara ɗinka rigar shi, to zai tsiyace, zai zama matsiyaci. Yaushe ne ku fara samun ɗinki da allura? Ba ɗinki ake da ba. In ban da rashin hankalin mutane, wasu a ce wai in mutum kayan suka fara yagi ya fara ɗinkewa, wai yana ɗinkewa da allurar makafi, wai zai tsiyace. Ah, to da iya kai uwarka, babanka a da yaya? Allah ka siyar da mu. Wannan abubuwan duk sai an fayyace mutane, duk ba a faɗa su, duk shirme ne, shirme ne kawai. Yawa, in ɗakin ka ya yi shara da daddare, ɗauki tsintsiya ka share, share ɗakin ki. Wai ba a wanke ranar Laraba, ko wa ce oho, ka sana cewa Laraba ta waye ranar samu, Laraba ta bawa ko mu fara da wannan camfin sosai, a ce wai ranar samu ce ranar Laraba, ba wani ko ba wani na da wannan abu. Yawwa, suna girmama Laraba su ma Hausa. Ka san hatta tarewa gida sai ga an fita da ranar Laraba ko a ce Alamis. Manzo Allah ne tafiya ne ya fi yawan tafiya ranar Thursday, ranar Alhamis. Kun ba don wai ta fi fifiko da wani abu faɗa ba. In ka faɗa ka wannan kuma sai ka samu hadisi kirinka da shi. Mu kiyaye shi ake buƙata. Kun gane? Allah ya samu dace.
To da manzo Allah ya faɗi wannan abu, ya ce su wa'annan mutanen na farko dai mun karanta ba sa nema a yi musu ruqya, ba sa yin lalas, ashe ba sa allura. Ya halatta mutum ya ce ba zai sha magani ba, ba zai allura ba. In ka ga dama ja'izi ne, ya halatta. Ban ce wajibi ba, ban ce za ka samu wani abu, ya halatta. Amma kar ka fara da zaran ciwo ya yi ciwo ka ta kuka, na mutu, wallahi zan mutu, wani ka yafe mi da Allah kaza. Kaga akwai matsala ko? Yawwa. Akwai wani ba Allah da aka ce ya rasu a garin nan ma nake ba labarin sa, aka ce shi bai taɓa yin allura ba. Duk ciwo sai dai ya zo ya yi ciwo ya gama ya fita, kuma sai da lokacin sai ya yi. Dama a haka ne dama, ko ba kai allura sai ka warke in za ka warke. Amma dai allura ita akhadhu bi asbab ne, zai ka yi. Eh, dan kar ka zo ka damu mutane da kuka da daddare. Kun gane? Yawwa. To da manzo Allah ya faɗi wannan mutanen suna dogaro ga Allah ne kadai. Fa qama Ukashatu ibn Mihsan, sai Ukasha da yi makafin shadda, ba wai Okasha ba, Ukasha. Yawwa, ka san ga su mana wannan iyayen tajwidi, kafin dai ba su da yake da shi, balle ta ka dabe ni. To da kan damu da dai wani sabaka Allah shirye ku. Faqama Ukashatu bin Mihsan, sai Ukasha dan Mihsan ya tashi tsaye, kage da ake so. Faqala, sai ce, udu Allah an yaj'alani minhum, ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah, Allah ya sanya ni cikin su. Bai tsaya wata wata ba, ba jinkiri, aikin alkhairi ne. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, kawai sai tashi ya ce manzo Allah sa ni ce roƙa min Allah. Kuma ka ji wani abu, kullum muna faɗa ma bida masu bibiyar karatuka cewa su san da cewa manzon Allah matsayin shi daban, baya da matsayin Allah. Kaga sahabi ne ya gano manzon Allah ba shi ke ba da aljannan nan ba, ba manzon Allah zai ba shi wannan pass ba kai tsaye, sai ya roƙi Allah. Sai ce ya Rasulullah, roƙa min Allah ya sanya ni cikin su. Kun gane karatu? Roƙa min Allah ya sanya ni cikin su. Yawwa, kun gane? Faƙala, ƙala, sai za ce anta minhum, kana ciki. Yanzu in ka ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Ukasha ibn Mihsan dan aljanna ne cikin mutum 70,000 wa'inda ba za a yi musu tambaya walantana azaba ba, ka fara. Amma duk wanda ka ce wai dan saboda ya mutu ya yi, yanzu misali ba za ka ce wallahi tallahi malam Jafar dan aljanna ba ne, ba za ka faɗa ba, sai dai ka ce muna yi mai kyakkyawan zato, saboda mi hanyar da Allah ya ce wanda ya mutu a kanta aljanna ta tabbata a gare shi, wannan haka yake. Amma duk salihancin mutum, duk ingancin mutum, in ya mutu sai ka ce kuna sare insha Allah, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Amma ka ce wallahi tallahi wannan aljanna, wai sai ka zan ce wallahi tallahi kai dan aljanna ne. Ah, ba ka da hankali ka don magana wai wallahi tallahi kai dan aljanna ne. A'a, kai kana daga cikin alamomin aikin ka na nuna alamomin aikin yan aljanna, sai ka dage kai kuma an faɗa maka. To sai Okasha sai ce, sai mun ce kana ciki. Thumma qama rajulul akhar, tunda dai an buɗe ƙofa sai wani mutum ya miƙe shi ma. Fa qala, sai ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, roƙa min Allah ya manzo Allah sassan ni ma a sanya ni a cikin su, Allah ya sanya ni cikin su. Fa qala, sai manzo ce sabaqaka biha Okasha, Okasha ya riga ka. Kaga an rufe ƙofa kenan. Malamai suka ce saboda in manzo Allah ce kai ma kana cikin, zai tashi sai ce to ƙarshen mu za mu samu mu yau zai kare. Akwai wani police ne lokacin da Malam Bakar na karatu littafin na a can masallacin mu, sai ce kai malam, 70,000 nan sun yi kaɗan fa, muna da yawa fa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi mu samu daga can zuwa nan 70,000? Na ruwan Allah, ba ruwan Allah, kai dai kai aiki kawai, Allah ya samu dace. Fihi masail, a cikin wannan babin akwai fa'idodi. Al'ula, na farko, ma'rifatu maratibin nasi ne akan tauhidi. Mutane akan tauhidi matsayi matsayi ne, wani yafi matsayi, wani yafi wani matsayi. Kun gane? Saboda mai aiga hadisin ya tabbata, hadisin ya ce waɗanda ba sa kaza ba sa kaza saboda tauhidi ne. Athaniyatu, na biyu, Ma ma'ana tahqiqihi? Me yake nufi da man haqqaqa tauhida? Tahqiqihi, tabbatar da shi shine kiyaye shi, kiyaye tauhidinka. Duk abin da ya taɓa maka tauhidi, kauce shi. Kawai baka lafiya sai yaro sai za mu je gidan wani. A wallahi tallahi, kun ga tauhidin nan da kuke jin ana cewa tauhidi, wallahi tallahi sai kun kiyaye. Kuma ba ka sanin shi, kamar yadda faɗa kullum nake faɗa, sai an samu jarabawa, ko an samu duniya, ko ana neman duniya, ko an samu jarabawa rashin lafiya, ko kuma ba ana neman wani abu na duniya. Wallahi tallahi kullum na faɗan wannan, musamman mata, da mata ne da 'yan siyasa da malamai. Su ma malamai fa, wani wallahi akan malintarsa ko wallahi zai shirka Allah, wallahi malam. Ko kuma a'a, kun ga matsalar ta ruqya da ake yi, wallahi sai wanda Allah ya taimake shi. Yanzu za ka ga kwastoma suna ta zuwa daga Abuja da babban mota ta zo, ta ce maka ita gaskiya sai an yi mata, ita aiki take sai a mata. In ka ruɗu da kuɗin ta, yanzu za ka zama boka. Na rantsi da Allah, abubuwan na ta faruwa. Mata ku kiyaye. Yanzu an ce a nan cikin kasuwannin garin Minan nan akwai shagon wani da aka yi magana, aka ce har tsaga farjin mace na yana sa mata magani. Tsaga farjin ta a sa mata magani saboda neman matsayi wajen miji. Miji malam, mace na ta kafirta akan miji. Kuma in ka zo irin wannan shagunan sai ga an sa Islamic medicine. Allah ya isa mu Islamic, wallahi tallahi malam, Allah ya isa. Kuma wallahi wa'insu daga cikin su ko, sorry to say, ba ɓata kasuwanci nake fa. Mu ma muna rukaya, muna haɗa mutum magani, amma kowa kullum ya amala da shakilati, kuma kowa ya san kansa. Wallahi wasu ahli sunna ne, amma bokaye ne a fakaice. Shi harkar rayuwa ta yau da gobe da yake gani, ka tsaya ma Allah kaɗai, na rantse da Allah sai Allah ya taimake ka. Allah, ka tsaya ma Allah ba akan kasuwanci, kowane irin kasuwanci fa, wallahi tsaya ma Allah sai Allah ya taimake ka. So da wallahi ku kiyaye, ba ko ina zaki kina neman magani ba, wallahi sai a zo a saki cikin dan daki ana miki interview, me ke damun ki? A mai gidana ne, wallahi na rasa ta kan shi, wallahi saurayi na ne ya ki fito a yi aure. Da imanin ki ne kawai. So da wallahi ku kiyaye, kowa ya kiyaye, kowa ya kiyaye. Ba ka samu abin maki malam ko babu maki ne, kowa ya san abin da yake yi, ka tsare imaninka. الثالثة na uku, ثناؤه سبحانه على إبراهيم بكونه لم يكن من المشركين. Yadda Allah ya yi yabo, yabon da Allah ya yi akan Annabi Ibrahim, kasancewarsa bai kasance cikin masu tarayya da Allah ba. الرابعة ثناؤه على سادات الأولياء. Yadda Allah ya yabo akan shugabannin waliyan duniya gaba ɗaya, shugabannin waliyan duniya, bi salamatihim, da kubutarsu, min shirka, da shirka, su ne annabawa. Alkhamisatu kaunu tarkin ruqyati, kasantuwar barin ruqya, wal kai, da kuma tsakiya ko lalas, min tahqiqit tauhid, yana daga cikin abin da kiyaye tauhidi, yana daga cikin kiyaye tauhidi, mutum ya daina yin ruqya, ya daina neman a yi mai ruqya ko kuma ya yi sakiya. Tauhidi ne haka ne, kiyaye tauhidi ne. As-sadisatu, na shidda, kaunu tarkin ruqyati. As-sadisatu, na shidda, kaunul jami'in litilka al-khisali, kasantuwar duk wa'annan abubuwan barin su, huwa tawakkul, shine dogaro ga Allah. Iya dogaro ga Allah ba kenan, ka bar su gaba ɗaya. As-sabi'atu, na bakwai, umqu ilmi sahabati, zurfin ilimin sahabbai. Sahabbai ilimin su na da zurfi, saboda me? Lima'rifatihim, ta hanyar da suka san annahum la yalanu dhalika illa bil amal, illa bi amalin, cewar ba za su taɓa samun wannan abin da ake magana na samun wannan aljanna ba sai da aiki. Athaminatu, na takwas, Hirsuhum ala alkhair, kwaɗayin sahabbai akan aikin alkhairi.
Assalamu alaikum malam. Daidai wannan gaban kenan malam, inda a ce kenan aka ana gama wuta a gaba sai an aiki ba kenan. Ij'alni minhum.
Eh, sai da aiki ai.
Kaga wancan addu'a ne.
Eh.
Na'am.
A ban gane magana da ke malam.
Wancan da yake ya Allahu an yaj'alani minhum. Ya manzo Allah ka roƙa Allah ya samu, kaga sai wani ya tashi. Yana ce sabuka ka biya saboda me aiki shi tabbatar da mutum a shi wannan mai addu'a shi ma Allah ya sanya shi a ciki.
Na'am.
Shi na biyun da ya tashi.
Kwaɗayin sahabbai akan aikin alkhairi. Ya ma gane haka? Saboda ai ana magana cewa mutane 70,000 za su shiga aljanna ba tare kaza da kaza ba, sai suka fara tattaunawa a kai su wane ne, don su san matsayin kuma su san za su iya shiga ciki. Ya nuna suna da kwaɗayin aikin alkhairi. Allah ya ƙara musu yadda. At-tasi'atu fadilatu hadhihi al-umma bil kamiyyati, falalar wannan al'umma ta manzo Allah sallam da cika, kamiyya cikanta, wal kaifiyya da yadda take. Me kamiyata? Kun ga cikin cincirin da mutanen mun fi kowa yawa, mun fi kowa yawa. Sannan kuma kaifiyya kuma yadda al'umma annabi take, akwai waɗanda ba sa neman a roƙa musu kuma ba sa lalas, kuma sannan sun ba sa yin camfi, ba sa lalas, kuma sannan sun ba sa yin camfi. Shine me ana haƙiƙa. Yace al'ashira na 10, fadilatu ashabi Musa, falalar sahaba Annabi Musa da sai da suke da me yawa. Alhadiyatu ashara ardul umami alaihi sallallahu alaihi wasallam, bijiro masu da kai sallallahu alaihi wasallam, wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Athaniyatu ashara anna kulla ummatin tuhsharu wahdaha ma'a nabiha, kowace al'umma ana tayar da ita annabinta, kowace al'umma. Wa nad'u wannan na cikin sura Isra'i ma mi ayi ma kaga sauran kawo aya fa.
Yawma nad'u kullu
Yawma nad'u kullu unasin bi imamiha bi imamihim faman utiya kitab, kowace al'umma za a kira ta da jagoranta da shugabanta.
bi imami.
Kowace al'umma za a ja tafi. Faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahu wa la yuzlamuna. Wanda duk aka bashi littafin sa da masa, wannan shine wanda ya tsira, ba za a zalunce shi da koda tsagen irin zaren nan na cikin dabino ba. Alhadiyatu ashara, matsala ta 11. Okay, althaniyatu ashara, ta 12, anna kullu ummatin, shi ma makaranta shi. Athalithatu ashara, matsala ta 13, qillatu man istajaba lil anbiya, ƙarancin waɗanda suka amsa mu annabawa kira, ƙarancin waɗanda suka amsa kiran annabawa. Akwai waɗanda bai samu kowa ba, akwai wanda mutum biyu ya samu annabi. Kai, Allahu akbar. Yanzu da kadiba annabi Nuh, shekara 1000 guda ko? Yawa, shekara dubu ba hamsin, alfa sanatin illa 50 am, shekara 50,000 ne babu yana da awa. Amma cikin suratul Yunus, fa ma amana ma'ahu illa shi sanya wai wallahi mutumin da ya samu kai cikin musulunci gode ma Allah. Ba wai kasancewar ka kai dan gidan su wane ba ne, wallahi ka gode ma Allah. Ba rawa kai ba, Allah ya ga rawa ka iya rawa baka wai baka musuluncin nan ba. Inda Allah ya gana da kana can cikin maguzawa, kana can kana cin dodon kuɗi da alade, wallahi malam ka ɗaura ɗan, wallahi malam ga wahalar Najeriya ga kafirci, kai Allah ya maka gata ya yi ka musulmi. In kai suka cika mutu ba musulmi, ka shiga uku wallahi, ka yi babban asara. Wai mutum wai kawai saboda yana neman wannan ɗan duniya wai ce yana zuwa wajen boka ana ba shi wasu abubuwa.
Wallahi tallahi ka gode ma Allah. Allah ya sa mu hankalta. Ya'ti wahda, wanda ba wanda ya amsa masa kira zai zo shi kadai ya tashi a kiyama cikin annabawa. Al-khamisata ashara, matsala ta 15, thamaratu hadha al-ilm, amfanin wannan ilimi, wa huwa adamu i'tirari bil kathir. Abin amfanin sa sai ga yan bid'a na cewa ai suna da yawa, an yi taron maulidi an yawa, sai mi shine mi kar ka rudu da yawa. Wa adami zuhud fil qilla, kuma kar ka zama to kana ta taka sa akan ko ai yan kaɗan ne. A'a, ka zama to ka kiyaye iliminka, ka kiyaye addininka. Ha kuma aiki haka, kar ka rudu da yawan aikin da ka yi, ha kuma kar ka rudu da ƙarancin aikin da wani yayi. Kai dai kai aiki da ikhlas. As-sadisata ashara, rukhsatu fi ruqyati fi min al-ayn, saukin da aka yi wajen yin ruqya domin kambun baka. Manzo Allah ce gaske ne, al-ainu haqqun, kambun baka gaske ne. Me kambun baka? Ba mai ta ce shine mutumin da zai ga abu, in yi magana akan abu sai abun ya samu matsala. Zai iya ga tana faɗi lalace, duk ta yi kwandem, to yana da kambun baka. Ko kuma idan ya ga wani yaro sai ce kai kaga kaji ranar nan ina ganin kajin nan guda da suka mutu da tara, duk sai da suka mutu. Kuma ya sha faɗa irin wannan abun na faruwa, to yana da kambun baka. In ya ga wani ya ce kai wannan yara akwai kyau, kaga hanci kamar da baban shi, musamman mata. Kaga yaro masha Allah, da ka tashi masha Allah to ta ga hanci baban shi, kai ji ke yasa ido. To zazzaɓi an kama zuwa asibiti kenan a rasa me ke damun yaro. Shi ya sanya hatta wata mutuwa ta hatsari wallahi kamar baka ne. Hatta mutuwa an gaya da amarya mafi yawa wallahi kamar baka ne wallahi. Saboda me? Sun yi hoto sun dora, an yi pre-wedding an dora, an yi hoto wurin dina, ta zo ta yi, ta zo ko India dai har da ma Arab dai. Wata ta gani ta ce ta yi magana, ko wani ya ganta ya yi magana ko a media, daga nan sai zazzaɓi. Asali wani balarabe ne cikin Laraba zamanin manzo a san wani yana wanka a rafi, sai wani ya ga jikinsa sai ce jikin ya mai, sai ce kai bai taɓa ganin fata irin ya kama shi. Ya muni fata jikinsa ma tana ta tashi kamar an ta ƙone. Aka wa manzo Allah labari, ya ce ba wanda ya magana akan sa, aka ce wani ne. Aka kira shi ya ce ba abin da na faɗa ba, inda na ce kawai jikin nan nashi ya kyau. Sai manzo Allah ce halla barakta. Shi yasa ba wace ta tubarkallah, tubarkallah ma'ana barakallah, Hausa ce ai. Shi yasa in kaga abu ya fito, a in ka kalmi za ce Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khulqi, ya Allah kamar yadda ka kyautata halitta ta ka kyautata tabi'una. Ba wai kawai za ka ƙwace matarka in ta yi kwalliya ta fito ba ta kai wallahi baby kin fito, a cewa za ka yi Allah sa albarka wallahi kin yi kyau. Mijinki ma Allah sa albarka wallahi ka yi kyau. Motar mijinki kai masha Allah, Allah sa albarka ya yi kyau. Duk wanda ke son ni'ima ta dawwama a jikinsa ya rinka faɗar albarka, Allah sa albarka. Shi yasa ko gona ko kamfani ko makaranta kake da shi, in an ga kamfanin na tafiya wurin kiwo, gonaki suna tafiya, sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Kuna ganewa?
Saboda haka in mutum ya kamu da kambun baka, ya ake? Idan aka gane cewa na fa kambun baka ne kama shi, idan akwai wanda ya yi magana akan sha abin ya faru, to za a umarce shi ne ya alwala. Yana alwala, ruwan na zuba cikin wani kwano ko cikin wani ƙwarya ko cikin wani abu. In ya gama matse matsayinsa na wandonsa, zai ciro wandonsa na ciki, matse matsin za a yi fa, sai a je wancan sai ya wanka da ruwan. Yana wanka da ruwan shi kenan da yarda Allah. Idan kuma wancan baya nan, to shine sai a samu ganyen magariya da tazargadi. Tazargadi, tarifu na ma tazargadi, wani abu ne na kayan kanshi da ake sa cikin abin yajin fura ake sa shi. Yana da kanshi sosai kuma yana da amfani a jiki. To sai a hada da magariya, sai a karanta abin nan kulhu da falaki da nasi, sai a ba shi wanda da wasu ayoyi na Alƙur'ani, sai a ba wanda ake abin, sai yana wanke kansa da sassafe. In yayi wanka da shi ba laifi, amma ya wanke kansa da fuskansa da sassafe, to shine magani. Ba sai an zo an ce wai sai an kira wance da ta tsallaka ta ba. Wannan bori ne, bori ne ake kira. Babu inda aka ce wai mutum wani abu ya faru da shi wai zai tsallaka wani a sunna, babu. Bori ne, tsafi ne, wannan shirka ne. Allah ka shigar da mu.
Kamar masu sanya hoton, misali irin jariri haka, a ɗauki hoton shi a sa.
Shi na magana ai duka duk shi ke kawo wannan abu, sai ga yaro kama rashin lafiya, yaƙin haihu ko haihuwa. Allah ka shigar da mu. Abin dariya ne? Ba abin dariya ba ne. Matsalar har da ku gane ma inda aka yi ba aka yi wannan abu ba. Yanzu ga mutum daga cikin sai ga hoton shi cikin screen din, kan screen din wani akwai hoton shi. Ba musulunci ba ne ai, duk bai dace ba ai. Ballan ta ki zo ki sa hotunan ki kina ta kaza kaza, kun baki, musamman ma yara. Dama dama na ki konawa, mukan yi azkar din safe da yamma. Ni in ban yi azkar da mun zo na fara azkar daga masallaci, ina zuwa nan sai nace musu ina zuwa. San nace musu ina zuwa, naje can na zauna, sai ni azkar ina tsaf, sannan ne na dawo normal. To kaga mu da sauƙin mu a buga ne a bar mu, amma yara shi yasa ni da ya ga yaro na akan status ɗina da wahala, da wahala. Kuma mata na ba ta wannan karambani, amma kawai sai ga wani kullun ya sa matar shi ya rungume ta, an yi birthday, an yi wane ne wane ne. Allah shi yadda mu. Akwai rashin kishi da ƙauyanci. Malam, matanka ka dora ta akan media dan baka da hankali, dan baka san kishin addinin ka, ko dan ƙaramin yaro an haife shi, duk ku daina wannan abubuwan da Allah. Ƙauyanci ne da Allah. Allah domin mi wannan ainu haka kuma zazzaɓi, in ka zazzaɓi ma shi ma ai akwai addu'a ko asallahu rabbul arshi azim an yashfiyaka, so bakwai zaka yi ma wani. In kuma kana jin ciwo ne wani wuri, sai ka ɗauko ƙasa, sai ka haka ko sai ka sa yatsa. Tibalina shifa bihi sakimin bi idni rabbina, kenan shi ma addu'a ce. Na'am, ina so mu kakkare ko misalan ne mu kakkare ko. Al-asabi'atu ashara, umku ilmi salaf li qawlihi, zurfin ilimin magabata salaf, salaf salih, inda ya ce qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ya kyautata, ya kyauta wanda ya tsaya, wanda ya.